A yo ba, ko dabba idan za a yanka ba haka za a yo ba. Ɗan ɗan annabin namu shi kuka wa wannan azaba. Wannan shi yake nuna ko manzo ne za ku mai Alhusaini, ba zan sallama ba, ba zan rayu. Ita saura Imamu Hussein wani darasi ne ta bayar. Tabbatuwa akan gaskiya ko za a kashe ta.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم، وإن أسأتم فلها. فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة، وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا.
جزاكم الله خير جزاء المحسنين. Insha Allah, girmama ga shahidai, nemi izinin su malam da kuma yan uwa cewa miƙe tsaye girmama ga shahidai, mu karanta Fatiha gare su insha Allah zuwa kabarin su mai sarki. أفلح من صلى على محمد وآل محمد. Allah ta'ala ya saka da alkhairi, ya kara su malam lafiya. بحق أمير المؤمنين، اللهم صل على محمد. بحق رسول الله، اللهم صل على محمد وآله.
بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم مصطفى محمد. اللهم صل وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين، سيما بقية الله في الأرض صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar wakilai ne kuke na inda kuka fito, kuma kun zo ne a madadin sauran waɗanda su ba su sami zuwa ba. Za ku ɗiba ne domin ku je ku kai can, don ana da ƙishirwan wannan a can a can. Ba ko aikin ku shine ku zo ku ɗiba ku je ku shayar. Wannan kenan, wanda yake ainihin yana nufin ku nan wakilanmu ne a gaba ɗayan mu, musamman suka zo daga nahiyar Afirka ta Yamma, kuma a madadin mu kuke a nan. Kuma muna fata ku zama kyawawan wakilai na inda kuka fito, har ya zama ainihin ana misalta ku da cewa ku ne kuka fi sauran, ko kuma kuke da kyakkyawan suluk da ihtimami da abin da ya kawo ku, da kuma kuna da kyakkyawan alaƙa da sauran mutane, kuma kun kuma kan abin da kuke a kai, kuka zo ka yi kuma shi kuke yi, insha Allah wa to haka nan kun zama kyakkyawan jakadunmu kenan a nan wurin. Sannan kuma har wala muna son kuma ku zama kyawawan jakadun wannan muhalli shi ma na buƙatun Amirul Mu'minin idan kuka koma gida. Ko zama kyawawan misalai ne inda aka yi muku tarbiyya, ya zama kun misalta inda aka yi muku tarbiyya ne. Mun san wasu sun yi, za mu iya cewa sun yi fargan jaji bayan da suka lura cewa ɗalibai na zuwa wa'annan wurare domin biɗan ilimi na makarantar Ahlul Bait alaihi wassalam a nan Iraq, biranen Najaf da Karbala, da kuma Iran, biranen Qom da Mashhad da ma wasu birane Da kuma a Lebanon da wayansu ma wurare wanda yan uwa na zuwa. To sai suka yi tunanin su ma lalle maza maza su shige irin wannan ainihin domin ya zama kamar sun tinkari wannan yaduwar wannan makaranta. To shi kenan sai zama su kowannen su shi ma sai a je darasi a makala masa shahada, a ce mashi dokta ne, sannan ya koma kuma a ɗora aje masa tebur ya ta maganganu na nuna kyama da ƙiyayya da rarraba al'ummar musulmi. Kuma ya zama wasu kamar shi ne mihina, kamar da aikin su ne ke wanda suka samu gaba. To kuma wanda muna iya cewa ƙwargan jaji ne, domin mutum ne yake gini, sai ka lura ginin ya yi nisa, sai kana tunanin to yanzu kai ma bari ka zo sai ka rusa gini. Domin abin da suke tunanin yi kenan, ba suna nufin za su gina wani abu ne. Na san an a lokacin da na ba wa ɗaya daga cikin shawara, kuma ina tsammanin kila ji shawara lokacin yana karatu a can Madina, ce masu in ya koma gida ina ba shi shawara da kar ya ce zai adawa da Shi'a, in ya je kawai shi zai koyar da sunan sai. Domin in ya fara buɗe kafan cewa zai faɗa ne da Shi'a, to zai zama ya koma da kafan hagu, ya taka da kafan hagu, kuma zai zama wannan shi ne aiki, zai shiga wani irin sarƙaƙiya da ba zai iya fita ba. To kuma lalle wanda suka yi kuskuren shiga wannan sarƙaƙiyar yanzu sun kasa fita, domin ainihin ƙarshen al'amarin mutum ya fara, ya fara, ya fara, ya shiga ya yi nisa, bai bai sai ya zama ainihin ya zama sana'a sake. Shi kenan kullum suka, kullum suka, don wasu aikin nasu kenan, ba su ganin alkhairi tare da musu komai sai su suka. To irin wannan sai zama mishi tamkar ba shi da wani aiki sai wannan, don zai dinga ganin abubuwan da kuma dole sai ya dawo ya soka. In ya ci wannan ba kyau, sai jama'a ga suna ganin shi da kyau, sai ya dawo sake cewa ai da ya sa baya da kyau, za a ce kaza ne, ya ce kaza kaza ne. To sai zama kai kamar aikin nasu da yake kuma ya so ya zama ba wai suna yi ba, suna da haɗuwa ne akan abin da suke ba, a kowa yana nasa, har ma suka riƙa ma juna raddi su ta tsaye. To amma ko ma tsakanin yan uwa aka lura za su ga cewa kalamansu yana tafiya bai ɗaya. Ban ce muku akwai kamar mana da babu wasu mashkiloli tare da mu, don akwai wasu mutane wanda su ma sukan je su riƙa soke-soke, wanda shi ma yakan zama kamar abin da aikin su, ba su da wani aiki su soka. Abin da ya kamata ya ka zama kai mai gini ba mai rusa gini. Idan ma misali mutum ya yi hujumi, ya yi hujumi ko da ya yi da wauta da jahilci, to kai za ka ansa masa da hikima ne da ilimi. Kai kuma sai kai ma ka yi wauta da jahilci irin nasa, ko ka biye masa kafin ba, sai ka nuna cewa mai yiwuwa shi haka aka ce masa, ko haka ya karanta a wani masdarin da bai iya bincika asalinsa ba. Don kamar yadda suke so a wurinsu sukan ce suna so a wurin sukan ce akwai littafi wanda suke ce masa sahihi, da abin da yake ciki sahihi. Saboda haka kowane ruwaya a ciki za su ɗauke shi mustaƙillin kansa su gina hukunci a kai. Kowane ruwaya ɗaya za ka ga mutum ya tsagargare ya kafa dalili a kan cewa tun da wai ya inganta haka nan ne, to haka nan abin yake, kuma ba fashi. Alhali su ma'abota ilmi ba haka suke. Ma'abota ilmi sukan tattara dukkan ruwayoyi ne a wannan babin daga ko duk masdarori daban-daban, su ga inda suka yi karo da inda suka saje da inda wani ya tsaya ya taka ma ɗaya burki. Nisbatul arba'a kamar da kusa akwai da aka cewa wani ya shiga wani ne tsoro, wani kuma sun haɗu ne ta wata fuska suka rabu ta wata fuska, wasu kuma wani kuma ainihin ba su haɗu ba ne, tabayun ne tsakanin su, in wannan gaskiya ne wannan ƙarya ne, wanda ba su karɓuwa. To sannan sai su sawa bayan sun samu kiyasai na hankali, kaga bayan za su samu wannan ana iya samun ruwayoyi sun sami tabayo, amma kuma duk yana yi wasu inganta saboda mene? Ɗaya ya zo kafin ɗaya, wanda yake nuna ɗaya ya sha ɗaya ke. Saboda haka ɗaya baya aiki kenan, ɗaya ne zai bai mai gurbinsa. To kaga su a wurin su Tunda su ba su da wannan, ba sa sa wa'annan mikyasa. Kowane ruwaya bisa irin kan suke ɗauka su hukunci, sai za ka ga sai su hukunci, sai su sake wani hukuncin daban ya warware hukuncin da suka yi. Kuma kan aka nuna musu su ce to maula ne, sai kuma sake ganin wani hukuncin kuma ya sake warware wannan, kuma ya karo da wannan, sai su salatu aqwa, sai su sake ganin wani shi kuma ya zo shi ma ya tokari wannan, sai shi arba'atu aqwa, haka wa haka ba. To haka nan zaka ga abubuwan nasu haka sai a ta samun karo da tanakuli daban-daban, wanda kuma hankali ba zai karɓa ba. In kuma ka sa musu hankali zai ce ana kai shi bai ba a sa hankali ko shari'a saɓanin hankali. To hankali irin nasu ba. To kaga idan ma'abuta hankali ne da ilmi, su suna tantancewa ne su sami matsaya. Mu ba ka ce mana din kaga ruwaya sai kawai sai ka hukunta mana ruwaya, suka ce sun gani da littafin shi an cika. To sai amma tana iya haka din ne sun gani an ce, to amma wa ya ce maka su malaman shi an sun ce haka nan daidai ne? Ruwaya ce, suna rumbu ne ruwaya. Muna ba su misali da cewa mu fa littattafan ruwayoyi tamkar rumbu ne a wajen. Ko san rumbu? Mun kwatanta muku da yadda ake ajiye kayan abinci a cikin rumbu. Akan ajiye damunan gero da damunan dawa da ma wake a raugansa, da kuma ma har akan ajiye waɗansu abubuwa ma duk a cikin gero. To aka zo ana buƙatar dawa aka sussuke. To lalle sai an bayan an sussuke sai an sheƙe an tantance don ko da ƙwaran gero, ƙwaran dawa, kuma abin ƙwaran wake ƙwara ɗaya rak zai faɗa cikin dawa a niƙa da shi. Kun san Hausa na cewa wake ɗaya ke ɓata gari ko duk gaba ɗayan abincin zai zama yana, mutum yana cin tamkar yana cin wake ne, kamar yanzu zai ji wake ne yake ci, duk zai iya ɓata garin nan. Saboda haka dole za a tantance zafin da ko mu a wurin kuka ruwayoyi haka nan suke, za a ɗebo ne a tantance, a tantance sannan a ɗauki wanda za a yi magana aiki da shi. Haka kuma fuqaha suke. To su ko za kowanne zai shiga ciki ne faɗi duk abin da ransa ya ga dama. To kun ga irin wannan sai ya zama sukan ta samun irin wannan, sai su ta tanakul irin wannan, sai ai gashi na littafin su an ce kaza. Sai ka ce to eh ko da ma an ce haka za, haka za, mu ba mu da littafin da muka ce muka ga abin da ka gani a ciki sai mu ana tantancewa ne. Ma ruwaya ma in ma bai inganta ba aka gan shi a littafi ana bari a littafin, sai dai a yi ta'aliki a ce bai inganta ba, ba wai ana cirewa ne a wurin ba. Kuma an ba wani littafin za a ɗauka a ce wannan littafin duk komai da aka faɗa cikin shi sahihi. Ba mu da wani littafi da komai da ke cikin sahihi ne sai Alƙur'ani mara sharhi. Alƙur'ani mara sharhi shine kaɗai komai nasa sahihi. Da zarar an yi mashi tafsiri to fahimta mutum zai zo, kuma tana yi wa ya zama yana kasan fahimta. Saboda haka ana iya samun wajen tafsirin wani ya ce kaza ne, wani ya ce kaza ne, wani kuma ya zama abin da ya faɗi ba daidai ba ne. An fahimta? Saboda haka bayan za a yi ka ce mana ga wani littafi ba Alƙur'ani ba ka ce komai a cikin sahihi, ba wannan littafi. To su sai da suke kallon nasu littafi haka suka kalle mu su ce an ce kaza. To kuma sai da irin wannan ƙwara ɗaya magana ƙwara su ɗauka su ce gashi na an ce kaza, sai ta surutu su ta jafa'i su ta jafa'i abin da ba su ji daga bakunan mu ba, amma su a wajen su ake ji. An fahimta? To kun ga su tun da sun ɗauka ma kansu irin wannan aiki, raddi gare su dole ya zama da hikima da ilimi, an sa hikima da ilimi. Kuma alhamdulillah mukan ga 'yan uwa da sukan masu raddi ne, kuma sukan masu raddi ne da ilimi, su ce wannan al'amari kamar da kuka ji ba haka ba ne, ai da ladabi. Su sukan yi da zage-zage, ko mutum ya zage ka kar ka bai mashi, kar ya zage ka, kai ma ka zage shi. Za ka masa da ladabi ne cewa wannan al'amari ba kamar yadda ka fahimta ba ne, ko kamar yadda ka gani aka ce maka ba, a'a ba haka yake ba. A wajen malaman mu ga matsayin da suka ɗauka akan wannan al'amari. An fahimta? Wani abu mai kama da haka. To kun ga kenan inda muka bambanta kenan wajen, alhamdulillah, wajen mu'amala da mutane. Kuma har wa yau sun fara, su mutanen sun fara fiƙa da mu akan cewa mu kawai ne muke tare da su, mu muke kaɗai muke faɗan gaskiya, mu ne kaɗai kuma ba mu karo da ba mu faɗan abubuwa su daga kawai, wannan ya ce wannan, wannan ya ce wannan. Na mutane ban ce muku babu waɗansu, akwai wasu mutane su ma irin wa'incan da aka kotso da su tamkar yadda wa'incan su ma suke wani aiki, akan samu su da aka ce suna yi ma da su shi ma wannan makaranta ne. Amma za ka ga su ma sana'an su kenan, ba mu dakata su. Don su ma su an mastar an aiko su ne su ma su Su caɓalɓala al'amari don a kawo tabarka a tsakanin al'umma musulmi da rashin fahimta. To, muna abin da ke faɗi a kula abin da ke faɗi, kun ga akwai aiki jawur kenan a gare ku na sanin ta yadda za a bullo ma al'umman da kuka baro wajen isar masu da wannan sako ta hanyar ta marhaloli daban-daban. Almuhim shi ne ta hanyar koyarwa, ta hanyar mutum ya karatu, ba ya riƙa jin wa'azi ba. Don yanzu da yawa wasu aka ga ba karatu suke ba na wa'ancan mutane, su suna sauraron magana. Dama can sun lokacin da ake yayin da ɗan abu a irin musajjala ɗin mai kanan naɗewa, wanda yanzu yara ba su san shi ba, sai dai a ba su labarin da za a ce akwai wani abu ana ce masa kaset haka, yana da wani irin warwaro haka, sai a naɗe shi haka, sai a sa a riƙa ji. Kila inda akwai wanda ba a yayi ma wanda aka aje a kayan tarihi suna iya gani, amma yanzu an daina yin wannan. To yanzu galiban su da mutum irin wannan suke ta sauraro. Sannan kuma in ka ga ma mutum ya ji wani abu, ya ji irin abin da aka faɗa ne tsakanin magariba da isha, shi ke ya kan kawo. Amma ya zauna a makaranta ya sa littafi daga bango zuwa bango a gaban malam, nadiran ne yake wannan. Wannan ko shi ko wannan abin da zai zauna ya amfani mutane shine wannan ilimin. Mutum zai zauna ne sosai ya tankwashe kafa ya karatu, ya karanci fannoni daban-daban da ake buƙatar su, fannonin adabiyat da ma'akulat da maqulat, duk ya zauna ya karance su a tankwashe kafa gaban malam, ya karance su sosai, ya ahala kansa da ya ainihin an tarbiyyantar da kwakwalwarsa ke an. Sannan kuma abu na biyu wanda ya fi wannan muhimmanci shine ɗabi'arsa, ɗabi'o'insa, suluk ɗinsa da mutane, wanda su mutane suna kallon mutum ne ba suna masa sauraron shi ko ya yi magana, su shi suke kallo, shi ne wane, shi ne wane. In ya zama kyakkyawan alaƙarsa da mutane yana da kyau, to su sun amince masa, to za ka ga ya koyar da su ta hanyar ɗabi'a fiye da ta hanyar magana. Duk da zai magana, amma aiki ya fi magana ƙarfi. Wato ɗabi'anka, aikinka da ɗabi'anka ya fi magana ƙarfi. Kuma kwanan nan aka yi ɗan wayansu abubuwa ɗan rigingimu da aka yi ta yi kwanakin baya da wasu suna ta zanga-zanga kan rashin tsaro da tsadar rayuwa, musamman dai tsadar rayuwa ɗin, kuma ga shi ana cikin halin rashin tsaro tare da wannan. To amma sai suka lura cewa da yawan malaman su kusan kalilan da kalilan duk sun ce abin da ake ba daidai ba, sun mara mahukuntan baya. Saboda mene? Suna tare da mahukunta, saboda ainihin cin su da shan su a cikin mahukunta ne. Sun kasa faɗa mutane gaskiyan al'amari, sun zo suna jin tsoro. In suka yi magana dai abin da su mutane suka fahimta, to za su ɓata da magidantansu. In suka daɗaɗa magidantansu kuma su ɓata da mutane. Sai su wanne suka zaɓi su yi? Su daɗaɗa magidantansu, su ɓata da mutane. Kaga muka ji wasu na cewa kuma wani wanda ce su kawai malaman Shi'a ne kawai suke tare da talakawa. Su ne kawai aka san cewa ba suna goyon bayan mahukunta ne ba, kuma suna karɓar abubuwa wajen mahukuntan ba. Su ne kawai suke faɗan abin da su talakawa suke so, suke kuma kaɗai suke damuwa kuma da halin da su talakawa suke ciki. Kuma su ne kuma yanzu kamar yadda su kuma mahukunta suka nuna yadda suka yi ma wa'ancan lokacin zanga-zanga, kuma haka suka yi mana ranar 40. Haka kawai sai a bayyana a buɗe wuta, sannan a dinga ƙarairayi. Amma wannan karan saboda suka ƙirƙiri ƙaryan da ba wani mai hankalin da zai yarda wai mun kashe musu 'yan sanda. To ni dai a fahimta ta, duk wanda yake ɗan sanda yanzu tun daga IG har zuwa wanda yanzu ya fara, to duk cikansu sun buɗe ido sun ga harkar nan. Shi IG zai kasance lokacin yana sakandare, a lokacin da aka fara harkar shekara 45 da suka wuce. Kila ma bai shiga, yana sakandare, yana aji ɗaya, bai kuma taɓa sanin zai zama ɗan sanda. Ba wani wanda yake balanta kuma wannan yara yaran su yanzu duk cikansu duk sun buɗe ido ne sun gama wani harkar. Hatta wannan abin da suka farma ɗin su wasu suna yara, na san lokacin da ake tsare da ni, nakan fito ina tafiya ɗin motsa jiki. To sai wani ma'aikacin su haka sai yana bi na, muna tafiya tare, sai muna Muna yana faɗa mun yadda su suka damu da abin da aka yi mana, gaskiya bai dace. To shi ne sai ke cewa shi ai mun san Shi'a, shi kuma mutumin Kogi ne da jihar Kogi, ba da Ingilishi muke magana, bai ma iya Hausa, yana jin ban san ko bai kasance kila Ibrahim. Sai ce ainihin ai mun san Shi'a tun muna yara muke ganin su suke mazahara, ba mu taɓa ganin kuma an samu matsala da su ba. Wani kaga shi yanzu ya zama ma'aikaci, amma tun yana yaro yake gani. Domin abin da yawan su 'yan shekara ƙasa da 40 ne, saboda haka muna harkar aka haife su, su buɗe su zuwa sun ga abin. Inda duk shekarun nan kisa ake yi, ai da ko da an ji labarin mara kashe kashe ko. To kuma yanzu a ce a kwashe shekara sama da 40 ana yin abu lafiya lau, kwatsam wasu a ce yanzu an fara kisan kai. Wannan ba wanda zai taɓa yadda, ba wanda zai taɓa yadda. Sun sha yunƙuri a baya na goga mana baƙin fenti ta hanyar su ma su shigo cikin mazaharorinmu su tada fitina su ce mu. Hatta ma a lokacin akwai wani Ashuran da suka taɓa sa baƙin kaya suka yi jefe-jefe a Zaria, suna yi kuma sai suka je suka shiga ƙone-ƙonen gidaje cewa ainihin wasu wai su ne suka yi jefe-jefe. To kuma har an ɗauki hotunan su da kamara sosai, sai daga baya ma sai ya zama na an ji su su wannan suna magana da kwamandan 'yan sanda na shiya ne, cewa yana cewa ba kun ƙona gidan ba, ya aka yi? Sai ce, eh, ai ba da muka ƙona ba, domin maƙwabta sun roƙe mu cewa muka ƙona ɗaya ɓangaren nasu na cikin gidan zai shafi nasu gidajen, saboda haka sai muka ƙona gaba kawai muka bar. Wannan sosai aka ji da shi da kuma tabbatar cewa kwamandan 'yan sanda ne na shiya ya sa wa ya ɗibo su mutane sa su aiki, suka je suka yi wannan aiki. Sai da suka fara cewa wai an yi je a mutanen mu sun je kuma sun sa baƙin kaya ne lalle, kuma ranar Ashura ne, kuma sun yi jefe-jefe. Da suna gama jefe-jefe sai suka danna gidan ba'adin yan suka cinna wuta. To kun ga kenan wannan kuma sai ya zama sai ga su 'yan sandan su zo suna kallon wai ana gwabzawa tsakanin sashi da sashi. Sai zama su da kansu 'yan sandan suka koma suna dariya, suna ce kai wayannan Shi'a ba su da tsoro. Wani da ya ga Shi'a ɗin nan sun zo diraye daga katanga zuwa daga cikin, wato wai yaran da suka tura su ne, sai suka ga su kuma su suka shiga tserewa, sai kuma su 'yan sandan suna dariya, wato kamar su suka ba ma kamar su suka ingiza su. To sun sha yi wannan yunƙurin a baya su ce za su a kalamai na a wayansu munasabobi daban-daban na sha faɗan wannan cewa mun bankaɗo wani shiri da suke yi, sai mu faɗa gashi nan mun bankaɗo suna shirin za su yi kaza su ce. Akwai ma lokacin 40 ɗin da aka yi, kamar yana jin shekara kamar ko zai zama ko 5 ne da suka wuce ko 4 ko 5 da suka yi, muna da tsara lokacin 40 ɗin, ranar 40 ta faɗo ranar Asabar, kuma aka shirya za a yi 40 ran Asabar, sai aka samu labarin cewa sun shirya da waɗansu mutane cewa ran Asabar ɗin duk galiba Abuja ran Asabar za ka ga kantuna a rufe, Asabar da Lahadi ba ganin kowa. A wannan ɗabi'a Abuja ne, ƙalilan za ka samu kantuna za a buɗe a ranar Asabar da Lahadi, duk suka rufe. To sai suka shirya waɗansu mutane wanda za su je su cincina ma kantunan mutane wuta. Sai a ce ainihin Shi'ites ne suka yi, wanda suke masu 40 ne suka yi. To saboda haka jin haka sai maza maza aka ce mutane su zo tun ranar Juma'a a rufe 40. Sai ana ran Juma'a sai aka yi jawabi aka ce to ya daga yau yanzu an rufe 40 ɗin, kowa ya koma gida. Da za a yi ran Asabar ne, to amma an gano gobe Asabar ɗin nan suna shirin za su cinna ma kantuna wuta su ce, saboda haka to an rufe. Har so ya yi magana da ya kullum koma kullum suka jin haushin wai waye ya tona asiri. A suna bincike cikin 'yan sanda waye je tona asiri cewa an yi niyyar ƙona kantuna ce su ne a ranar Asabar. Gashi nan ba su yi ran Asabar ɗin, sun watsa tun ranar Juma'a. Bukatan wa'annan bai biya. Wannan dama tunanin su ke da su kullum tunanin su dama za su duk abin da su suna ganin abu da a tsare, amma kullum suna so su ce wai a rikici. Abin da yake duk mai hankali yana ganin muna ma tafiya ne sahu sahu, kuma tafiyan nan ma ana yi ne ba kawai su fargaba da ba kowa ne ga dama yana shiga ba ne. An misali lokacin da ake tattakin 40 daga Kano zuwa Zaria da kuma sauran garuruwa, za kowane gari ne suna tare ne, waɗansu ma 'yan makaranta guda ne, za ga 'yan makarantar har da ma irin shigan 'yan makarantar suka yi shi ne suke tafi. Don shekarar da suka sa wani ya ɗaura bam ya tada, Waƙi'a da 'yan kwanaki da kwana 9, ai shi wanda ya fara shiga nan da nan sai suka ce me ya kawo ka nan? Don duk cikin su ɗan Shi'a guda ne, ba su san shi ba. Sai aka zo, sai je wani wuri, sai ce mishi, kai wannan wane ne? Sai wato ba za ka iya, ba za ka shiga ne kawai cikin jama'a kawai ka saje su. Su mutanen suna tafiya sahu sahu ne, sun san juna. Saboda haka ƙarshe dai da wani aka lura in ya je na a kore shi, na a kore sai wasu suka har sa suka nemi su bincike shi, sai zuba a guje. Ya zuba a guje ne shi ne sai je ya ce ku dakata, akwai bam, ya ce akwai bam a ciki, sai ya kwance bam. Shi ya ba da ce kar a buge shi, akwai wani su biyu ne, kar ɗayan da wasu yana yi wa ta da nasa. Ana cikin haka kawai sai ɗayan ya tada nasa. Kun san lokacin da bam ya tashi a tsakanin yan uwa shekara yau 10 kenan cur da suka wuce a lokacin tattakin Arba'in. Bayan wannan ne kuma sai aka dira akan da kwana 9. Bayan, sorry, bayan ainihin mun yi wani taro ne kamar wani taro da na ambata cewa lalle su wa'annan mutane su suke abubuwan a wasu na shakku. Sai bayan kwana 9 kuma sai aka zo da soja sosai aka dira mana. An suka ce to kun ga yanzu kun nuna kanku da uniform, kun nuna ku kuka tada wannan bom ɗin. Ga duk dama kun ce wasu wai Boko Haram ne, Boko Haram ko sun ce wasu in suka tada wa'annan bom kenan, har sai wai an tsaftace ƙasar nan daga Shi'a. Sai kuma gashi bayan kwana 9 cur sai ga soja sosai su suka zo suna tsaftacewa in kalman ya yi musu. Amma yanzu bayan an waƙi'a ta zo ta kware, sun san cewa ba su cimma wani buri ba. Yanzu a taƙaice ko duk yadda za ka yi kai ƙoƙari ka sa mana wani irin suna ko ka ɓata mana suna ko ka ce mu kaza ne, lallai ka riga ka makara. Saboda ni muna tare da al'umma ne, kuma al'umma ta san. Ba da akwai magana da mutum ya yi kowa zai ce ƙarya ne. Ba kuma wani zai ce wannan abin da suka yi suka faɗa wa gaskiya ne, ba wanda zai gaskata su. To kun gani kenan sika da mutane da suke da shi gare mu, wannan ba ƙaramin kaddara ba ce babba, wanda yake kuma dama sikan ne suke ƙoƙari kullum su hujumi a kai. Duk wannan kuma zai kasance zai sa ba mu wasa da ainihin abin da ya shafi kyawawan ɗabi'u. Da zarar mun ji an ce wani salo ɗin shi mummuna ne, to za mu ce gara dai ya san inda ya nufa. Ba cikin mu yake ba. Don ainihin wanda yake a cikin mu dole ya iltizami da ƙa'idodi na addini. A ga addini tare da shi, a ji a bakinsa, a ga a tasarrufofinsa da hulɗarsa da mutane, a ga addini.
A kawai da ba in ka zo duka zai iya gocewa.
Idan aka ga aka ji ƙarerai da aka ga kuma rashin riƙon amana daga gare shi, to dama shi yanzu ya fita daga da'irar, ba wanda zai jingina shi da. To kuma kenan wato ina ƙarfafa wannan ne akan cewa
Ni ma ban akwai wani
koyarwa da aiki ya fi da magana.
wanda yake ɗauka suna wajen ɗaukan Balarabe.
Ya zama ɗabi'an ka sai ka sha ilimin, ka maishe shi kai, mutane su gani a jikinka.
Ka ji A ba shi ba. Wani Balarabe yana nan yana ɗauka, zai bincika mun datan da NEPA ne sai ya
Ba kawai su ji a bakinka ba, su gani a jikinka, su ga cewa kai addini, har gidanka ma an je shi ma addini za a gani, hulɗanka da mutane a ga addini.
Ya tafi?
To wannan ya fi kowanne ƙarfi wajen shigar da wannan saƙo ya zuwa ga al'umma.
Ikon ne ba zai ba.
Kuma zai musa cewa a kowane hali ne daidai gwargwado mutum zai ƙoƙari ya ga ta wani hanya ne shi zai yaɗa saƙon Manzon Rahama sallallahu alaihi wa wanda ya bar wasiya a kai, wasiyar manzon Allah wanda yake ainihin ya yi ta akan cewa kuma wajibi ne ga kowa wanda ya ji wasiyar ya isar, uba ya isar ma ɗa, ɗa ma ya sa fitar jika hau haka ba sannan kuma wanda yake wani ya gaya ma wanda ba shi a wanda bai halarto ba, a ya zama saƙon manzon Allah ya riga ya je ko'ina.
Ba zai ba, ba zai ba.
Wannan in an yi ƙoƙari duk a rufe wannan wasiya na annabi, amma dai Allah bai yarda ba.
A ba shi ya ɗauka haka in ta ɗauke to ya ɗauka.
Yanzu lokaci ne Allah ya riga ga daman a san hakika ne. Yanzu a bayyana wa mutane. Kuma yanzu mutane idan su daɗa buɗewa yake. Kun ga yadda tasirin abin da ke faruwa a Palestine yake akan gaba ko akan yammacin duniya. Yanzu suna biɗan Alƙur'ani su karanta.
Ka cire ba kar ka dinga magana.
Yanzu kuma yanzu har wala wanda ya shigo shi cikin musulunci zai ga waɗansu mutane Ya ga kuma irin ɗabi'unsu ya saba wa abin da yake gani a Amma sun yi duba da kyau Zai ga wasu kuma ɗabi'unsu ya dace da abin da ake karanta.
Sautin zai yi. Ai batan nan ba ta ɗauke. Wannan ba ta ɗauke. Ɗauka, kar ku dinga magana. In ya ɗauke sai ya
Sannan zai gane cewa waɗanda su ne ma'abota addini, ma'abota gaskiya, kamar yadda Imam Amirul Mu'minin yake ya faɗa cikin wasiyar da ya ma ɗansa Imam Hassan al-Bashir salamu alaihi, ya ce ma, yake cewa da shi, ka san gaskiya za ka san ma'abotanta. Ka san gaskiya, ka san gaskiya, za ka gane su waye ma'abotanta. In su suke karanta Alƙur'ani ne, sai su duba su ga al'umman ba su yi musu kama da Alƙur'ani ko ma su ga al'umman sun saba ma Alƙur'ani, amma ba duka ba.
Saki, saki Mujahid. Saki kai Mujahid, saki.
Suka duba su ga waɗansu mutane ɗabi'unsu ya fi kama da abin da ake karanta, kaga su to nan ne gaskiya take.
Kakka zama,
Ka san gaskiya za ka gane halinta. Kaga yanzu wannan lokacin fitahi da aka samu, buɗewar zukatan waɗanda suke ba musulmi ba ga bincike da gano addinin Musulunci, da infitahi kuma su kansu musulmin da gane haƙiƙanin da aka daɗe ana bizne musu, ana rufe su, ana dabaibaye musu su. Lokacin Ashura nake faɗa, na ga wani film na wata mata, mutumin Aljazair, Algeria ke, tana bayani, tana magana da wani, amma ita an nuna hotonta, shi ba nuna hotonsa. Tana bayani cewa ita daga littattafan Ahlus Sunna ta fahimci wasiyar manzo Allah, ta fahimci cewa lallai manzo Allah ya wasiya amma ana rufewa, kuma gashi na littattafan. Saboda haka ita aka zai ce, yanzu kin zama shi'i, kin koma Shi'a kenan? Ta ce eh, kuma daga cikin littafin Ahlus Sunna ta faɗa. Sai ce mata, to ai su suna cewa shugabansu masumi, to waye masumi a cikin shugabannin su ne? Sai ta ce, to ai baka gane ba, ai masuman su ne a'immatu Ahlul Bait. Yanzu ce ta gana da cewa ita ba ta littafin suna da gani. Ta ce yanzu limamin wannan zamani shine Imam Mahdi, shine masumi. Sai ya wani ta ce kuma lalle ita daga littattafan Ahlus Sunna ta gano malaman masu Ahlus Sunna sun sani amma ba su faɗa. To kaga su kansu bayan da aka rufe musu, su ma suna bincike daga littattafan su. Wasu kuma ma yi ɗan uwa za ku san su Malam Musa Yusuf, Allah ya masa rasuwa shekaru baya, ni ne ma ne masa sallah. Ainihin shi ma ya zauna ya bincike ya yi da dukkan littattafan Ahlus Sunna daban-daban, ya ce to ya shirya in duk wani wanda yake jin zai iya muƙabala da shi akan cewa Ali ne Amirul Mu'minin, manzon Allah ya ayyana a matsayin magajinsa, kuma ya samo dukkan ruwayoyi, kuma in takobi to za a iya gamawa da shi, shi bai shirya wannan ba. Amma in hujja za a kawo, in hujja za a kawo, to shi ya shirya wanda duk yake iyawa ya zo. To kuma bayan rasuwarsa mun tattara shi wannan hujjojin da ya sa su tattara ɗin, muka yi littafi, kafin na je na ƙaddamar da littafin, muka ce kuma ana buƙatar a sai littafin da tsada, don da wannan kuɗi ne za mu kai gina ma iyalansa gida. Kuma alhamdulillah haka aka yi. Da wannan kuɗin da aka yi lancin littafin aka samu har aka sai ma iyalansa gida. To kun ga littafin kuma yana misali shi kawai daga cikin littafin Ahlus Sunna kawai ya tattara wannan shi kan limancin Amirul Mu'minin, kuma cewa lallai shi ne wasiyin manzo Allah, shi ne kuma wajibin kowa ya bi bayan haka. To kun ga kenan, nake cewa kun ga tun da ana da ƙishin ruwan a san ina gaskiya take, to lallai a ganta muraran a gare mu. Wannan shi ne wajibin wannan. Amma kar ku ɗauka wai in an gani, mutane su ɗauka in sun gani sai shi kenan ya wadata. Ai masu adawa za su, an kowa ga wani za su yi adawa su kuma za su yi haukata ku. Don suka ga su dama mai wannan littafin wannan Ayatollah Mutahhari da yake da Larabci ne, sai ce da ba su iya iyawa da lisan ba, sai suka sa asnan. Kusan jinasi lisan da asnan da Hausa ba zai yiwu su fassara su daidai ba, su zama jinasu. Sun sa, da suka ga in suka sa lisan, harshe kenan, za a fi ƙarfin su, sai suka sa mene? Asnan. Sai suka sa haƙora. Wato kenan maimakon magana sai suka yi cizo. Me cizo a nan? Suka yi faɗa ke, sai zage-zage, sai duka, sai jifa, sai harbi. Wato da wannan kan akwai wato ko ba su kima wannan al'amari Da wannan haukatakun ko sun yi bari bilhassal ma haukatakun ma daɗa haɓaka mu yake, ko ku kawo ƙoƙarin wanda suka yi ba lokacin waƙiyar nan shekara 9 da suka wuce, menene ba su yi ba? Duk abin da za su yi sun yi, ban ga abin da ya rage wanda ba su yi ba. Sun bizne mutane da rai, suna da rai, an bizne su, an tona kaburburan wanda aka kashe, an rugurguza, an girgurguza gidaje, an cinna wuta ce, an zuba ma mutane mai da ransu, an cinna musu wuta. Dama suna ba fetur suke sawa, kananzir suke sawa ko diza, su sa su bar mutane su cinna musu wuta. Duk sun yi wannan. Sun yi abubuwa daban-daban, sun ma gasa jikunan waɗansu mutane, hatta al'auran mata an gasa wuta. Duk ba irin abubuwan wulaƙanci da su ba, amma duk ya tafi a banza, duk sun gama sai al'amarin ya haɓaka. Kuma lalle ko me za su yi ma duk ba za su iya hana wannan al'amarin, dole zai ci gaba da haɓaka. Wannan shiri ne na Allah ta'ala, ainihin ana shirya al'ummar da za ta zama ta shirya ma zuwan Imam Mahdi. Gab yake da bayyana insha Allah. Kuma yana wannan yawa ɗin da ake samu yanzu yana cikin alama ta zuwa, tun da yake ainihin an masa alƙawarin kasra ba da killa. Da can kaɗan ne, amma yanzu suna yawaita. To mu kamar da ke cewa mu mun damu da namu ɓangaren, saboda wasu a wurinsu da sauƙi, kamar a nan inda kuke ibada, kuna garin maraja'ai. Har ma maraja'ai na maƙwabtaka da juna. Wannan ba marji'i ne, wancan ma marji'i ne, wannan gidan ilimi ne, can gidan ilimi, can gidan ilimi. Mu ko yanzu ne aka fara. Ko kuma muna da aikin jagora a gaban ko? Za a yanzu ba a san wannan ba, ana buƙatar a kai a fara tarbiyyar mutane. Amma kamar yadda na gaya muku wancan karon a wannan mahalli nake cewa ana ainihin yana buƙatar generation uku zuwa huɗu ne komai ya canza insha Allah. Wannan generation namu da aka fara, in ya je na gaba ya kai na jikoki, ya zama abin zai zo da insha Allah. Kuma kar ku manta wannan abin da ya tattara mu a wannan wayannan birane ne mai da wayannan birane na ilimi, Najaf da Karbala, da mai su cibiyoyin addini, ba wani abu ne illa sadaukarwar magabata. Kuma taron nan da muka yi na 40, duk mun yi ne don mu tuna sadaukarwar magabata. Da ba don sadaukarwar magabata ba, da al'amarin bai wanzu ba. To mu ma da sadaukarwar mu ne, insha Allah zai wanzu a inda muke, insha Allah. Saboda dole za mu shirya aiki mai jawur. Ma kamar ɗazu na yi magana da 'yan uwa a Darul Hikima, nake na ƙarfafa musu batun yi saboda Allah, yi saboda Allah, yi saboda Allah. Ya zama a tsakaninka da Allah kana yin abinka ne saboda Allah, ba domin don ka rayu ba. Yace rayuwa za ta biyo ka da ma mahalata. Kar ka damu. In ba ka yi aure ba, za ka yi aure, za ka sami ya'ya, kuma za ka sami gida da mota. Don kar ka damu. Wannan za su biyo ka ne, ba domin su kake ba, amma ko ga masu yi domin su, to shi kenan. Ba ana yin karatu a don a sa an kammala a sami certificate, a je a miƙa, a sami aiki don a sami albashi ba. To ku domin wannan ne ake yi? A'a, saboda Allah ake, amma waɗannan masu ma ba domin su ake. Sannan kuma ba domin neman shahara. Kowane ce shi sai ya zama an ji ɗuriyarsa, an ce shi malam. In wannan kake so, to shi ke ladan kake, an ce maka ko ba a ce maka. Amma idan kai kana yin abin ka don Allah ne, ba mu da yawa ma kamar yadda zaman da muka yi, ba sun ne a ɗauka za mu sun suka ce yana ba mu labarin ko wasu malaman da suka rubuta littattafai, amma ba buga ba sai bayan rasuwarsu. Sannan aka sashe sun da kuma sun sajjala ilimi mai zurfi irin wannan, wasu kuma sai a ƙarshen rayuwarsu aka yaɗa. Ainihin saboda su ba su damu da a ce su ne su wane, amma yanzu kuma su ne su wane dole. Saboda ainihin mene? In kai ka yi maka saboda Allah, sai Allah ta'ala ya nuna don a san ka, a san kiman darajar ka, amma ba domin wannan kake ba. Domin wai suna ƙoƙari ma su ɓoye, amma sai Allah ya bayyana. An fahimta, abin ya nuna darajar su. Amma Allah ta'ala ne ya nuna, ya ɗaga ka, shi fa lillahi alhamdu, ba shuhura ba wai ainihin kana kasabin shi ba. Kana abin ka don Allah, mutane su kuma su yi. Allah zai kawo zukatan mutane. Ba domin wannan ba za ka Kana ma yi hakan ba ma ka son shukura ɗin, ba ka son shukura sam sam. In ma ka ga shukura kana dannewa ne, amma dai shukuran zai iya zuwa tun da yake dai ainihin Allah ta'ala yana ɗaukaka wanda ya so. Ko bayan ba ka sai a ci gode, amma kai don Allah. Muhimmi ke. Sannan kuma zan sake nanatawa, yi aiki fa ya fi magana, aiki fa ya fi magana, aiki fa ya fi. Yi don Allah, yi don Allah, yi don Allah. Yanzu kuma a fara ƙoƙari a yi ta abu kuma a yi ta ɗiba, a yi ta ɗiba, a yi ta ɗiba. Insha Allah a zo a dinga kuma ba da ruwan shi, ana ban ruwa inda aka fito. Har abin insha Allah ya sauya wannan al'umma wanda zai lalata da mai ya yi samar da dakarun da su taimaka masa yau da sauran zama. Ajjalallahu farajahu. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. وكل وليك حجة بن الحسن صلوات الله عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر بنا وارحمنا وثبت أقدامنا وثبت أفئدتنا وأصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا إنك أنت الوهاب. اللهم اغفر بنا وارحمنا. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا ومن تحتنا، وارفع عنا بحولك وقوتك، وامنعنا أن يوصل إلينا بالسوء. اللهم احفظنا من كيد الأعداء ومن كيد المنافقين. اللهم وسع لنا في أرزاقنا وسهل لنا في أبداننا. اللهم كثر عددنا، اللهم كثر عددنا، اللهم كثر عددنا، وكثر شوكتنا، وأخرج الخوف من قلوبنا، وأدخل الخوف والرعب والرعب في قلوب أعدائنا، وانصرنا عليهم. اللهم أيدنا بنصر منك يا ربي، وبجنود من ملائكتك، وبجنود من مؤمن الإنس والجن، وبجنود من جنودك، فإن لك جنود السماوات والأرض، وبنصر منك يا ربي، وما النصر إلا من عندك، إنك أنت العزيز الحكيم. اللهم اغفر بدمائنا وطهرنا ووترنا، وكف عنا وعن جميع المؤمنين والمؤمنات في فلسطين، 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 وفي لبنان وسوريا والعراق وإيران ويمن، وفي مشارق